Daga Makama Halliru sai aka tashi aka mai Soba, sai aka ɗauko mana Wali Umaru ɗan Dalhatu, jikan Abdullahi. Da tsatsan shi gaba ɗaya sarauta ne. Da duk wani ci gaba da aka samu, an samu zamanin Wali Umar ne. Dan ya zama to adali, ba ruwan shi da kowa, sarauta kawai sake ba tara kuɗi ba. Sai kuma da ki Shehu wan shi, wanda ba zai hau dutsen ba sai ƙarfe 1 dare.
Shi ya san
Shi ƙarfe 1 dare zai hau wannan dutsen, haka zai hau. Jarumi ne kuma adali. Wani abin sha'awa da ya taɓa yi wanda ba kowane haƙi sarki taɓa yi ba, ya taɓa fito daga gari. To al'adar shi, in ya to zai sa hannun shi a baya, ana ranka ina yawa, madalla, na gode wane, ina kiran sunan talakawan shi. To in ya zo ya taho kamar nan akwai wata kamfana nan da ka shigo ka fita da nan kan titin nan wanda shi daga firamare akwai wata kamfa. To in ya zo nan sai ya tsaya, wai wai ga ga, sai ya koma. To ya kusa raba gari kenan, sai ana gafara sa ranka, gafara sa ranka ne, ko wai gawa bai yi ba. Madaki Shehu ya sa hannu ya bugi rigar shi, san ana aka yanka san.
To ku da wanku aka yi wannan?
Da wayan a ƙwarai da gaske, ina ga maka ba yi da abokai banda yara.
A halin yanzu hakimin gundumar Ikara da ke kan karagar mulki a wannan lokaci shine mai girma Walin Zazzau, Alhaji Aminu Umar, wanda muka tambaye shi ko dagatai da masu unguwanni nawa suke ƙarƙashin masarautar tasa a yau.
Ikara na da dagatai 22.
A halin yanzu.
A halin yanzu. Masu unguwanni a halin sabon tsarin da aka yi suna da 88.
A yanzu.
A yanzu. Amma kafin haka, wannan 88 ɗin daga shekara 2 da suka wuce ne. To amma kafin haka tana da 153.
Me za ka ce kan wannan gunduma, musamman kasancewarka hakimi a wannan lokaci?
Ikara a matsayinta na gunduma tana daga cikin tsoffin gundumomi na lardin Zazzau. Suna tafiya tare da gundumomi kamar su Soba, Maƙarfi, Lere, tun lokacin Lere tana ƙarƙashin masarautar Zazzau, da Giwa. Tana daga cikin manya-manyan gundumomi na ƙasar Zazzau tuntuni. Sannan a matsayinta kuma na headquarter ƙaramin hukuma, ita ƙaramin hukumar Ikara ita ce ta haifi ƙaramin hukumar Maƙarfi da Kubau, wanda su kuma Maƙarfi ta haifi na Kudan. Kuma gari ne wanda ya ginu bisa mutanen garin, akwai kuma baƙi da yawa. Zuwan baƙin nan ya taimaki bunƙasan garin, tunda duk garin da ba sa karɓan baƙi da sauran za ga ba sa ci gaba.
Garin Ikara shine cibiyar ƙaramar hukumar Ikara kuma cibiyar gundumar Ikara. Akwai wasu manyan garuruwa da suke wannan gunduma wanda yake mai girma hakimi zai iya ɗan labarta mana kaɗan daga cikinsu?
Ita Ikara kanta tana da babban gari ne, ita ne babban alƙarya. Kuma muna da kusa da ita akwai Jamfalan, ita ma tana bunƙasa. Ga akwai Kurmin Kogi, akwai Ɗan Lawal. Ɗan Lawal ma garin ta kafu ma kafin kafuwan Ikara. Akwai Aucanawa, akwai Fala. Gundumar Ikara na da ƙasar noma mai albarka, kuma ana noma sosai, musamman yanzu. Da ba a shinkafa sosai, amma yanzu ana shinkafa ƙwarai. Ga albasa. Dama ta shahara wajen noman gyaɗa, amma yanzu abin ya sauƙi. Halin da ake ciki yanzu na rashin zaman lafiya da ya bazu ko ina da ina, alhamdulillah Ikara tana da zaman lafiya daidai gwargwado.
Turawan mulkin mallaka na Ingila suka buɗe makarantar boko ta farko a garin Ikara cikin shekarar 1938, aƙalla shekaru 82 da suka gabata. Don haka garin Ikara Ya haifar da ɗimbin jama'a masu ilimin boko da suka shahara a jihar Kaduna, Najeriya baki ɗaya da wajen ƙasar nan. Alhaji Sule Ɗan Yaro ya faɗa mana wasu cikin shahararrun mutanen da wannan makaranta da aka fara ginawa a Ikara ta yaye.
A cikinsu akwai shahararrun mutane wanda suka yi nisa. Akwai Muhammad Gidado Idris, nan garin aka haife shi, shi wanda ya riƙe sakataren gwamnatin tarayya. Sai kuma Umar Dambo, Alhaji Umar Dambo, petroleum minister. Mahaifin shi ya fara buɗe makaranta. Saboda haka da shi ma ɗan nan ne, nan aka haife shi.
Umar Dambo.
Umar Dambo. Akwai kuma Professor Ishaya Abdu, the first vice chancellor. Nan ya fara karatun shi, nan aka haife shi.
Wannan makaranta.
Wannan makarantar. Sai kuma Professor SU, Professor Bashir Ahmed Ikara, shahararren professor. Shi ma nan yayi. Sai Professor SU Abdullahi, vice chancellor, shi ma ABU, shi ma nan ya fara.
Duk
nan yayi. Duk 'ya'yan nan ne.
Ɗaliban wannan makaranta.
Ɗaliban nan makarantar. Sai Abubakar Mustapha Shanono, wanda
Shugaban ma'aikata.
Shugaban ma'aikata na jihar Kaduna, nan yayi. Abdullahi Adamu, wanda ya speaker, nan yayi. Saka suna da yawa irin waɗannan. Victoria Gowon, nan ne mahaifarta. Siyarson, ba ta yi ta Kaduna ta yi, amma ta nan ne mahaifarta.
Ikara yanzu akwai cibiyoyin karatu da kiwon lafiya sun kai kamar nawa?
Aƙalla muna da cooperative college, muna da school of BATC, muna da school of nursing na gida, muna da primary school na, muna da irin na ma'aikatan ungozoma, duka muna su. A nan Ikara. Eh, hakika.
Kafin ilimin boko ya bayyana a ƙasar Hausa, mutanen Ikara sun yi zurfi wajen ilimin Islama har zuwa wannan lokaci. Kuma gari ne da jama'ar da ke cikinsa musulmi masu rinjaye suke zaman lumana da Kiristocin da ba su kai kashi 10% na al'ummar garin ba. Sarkin Ikara mai ci a yanzu, Dr. Aliyu Suleiman, ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Ilimin addini, Ikara ta shahara ƙwarai da gaske. Ban jin akwai ranar da a garin Allah da ta yi tawaye lokacin marigayi Abubakar Imam Ikara ba a ambaci sunan shi ba. Ya Allah ya sa har ya kai wani mataki ya jagoranci ƙungiyar Izala ta ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka a wannan lokaci in dai za a yi magana ilimi na Ikara, to za ka same shi kusan shine jagora a harkar ilimi. Wanda Allah cikin ikonsa, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai lokacin da yana tafsirin shi yayi kuskure cikin ji na rediyo. Shi Sheikh Abubakar Imam Ikara ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, yakan tashi musamman ya je same shi, tsakanin malami da ɗalibi. Wanda ilimi a wannan lokaci shine girman shi da darajar shi dama kenan. Idan an samu kuskure, ɗalibi in ya gudu zai iya ga malami, malami ya karɓa. Ya karɓa ba ɗaya ba, biyu ba, ya kuma gane kuskuren, saboda haka yi nuni ga al'umma ƙasa gabaki ɗaya shine ko bayan ba shi, idan wani abu ya taso a cikin abin shi, a cikin karatun shi, to saboda haka a nemi shi Sheikh Abubakar Imam Ikara, da Allah za su samu waraka. Wato wani abin ban sha'awa garin Ikara shine gari ne wanda Allah ya sanya mai albarka na wajen zaman lafiya. Akwai amana tsakanin al'ummar mutanen musulman da ke cike kuma da kiristocin cikin garin Ikara. Babu wani damuwa da ke tsakanin muna zaune lafiya. Ba yadda zaka ji a wasu gurare tsakanin kiristoci da musulmai ba a zaune lafiya ba, yau tashin hankali, gobe tashin hankali, makamantan irin wannan da sauransu. Amma a garin Ikara, alhamdulillah, ƙwarai da gaske suna mutunta al'ummar mu kuma suna daraja addinin mu, muna mutunta al'ummar su kuma muna daraja addinin su. Wannan abin da ya faru kenan. Mu a yanzu a nan garin Ikara ban jin akwai wani abu na rashin tashin hankali da zaka ce gashi yana faruwa, wala wani faɗa tsakanin makiyaya da manoma, ka gane, wala wani addini kace tsakanin musulmai da kiristoci, ka gane ko tsakanin wani yare da wani yare, ka fahimce ni ko, duk babu wannan. Tsakanin wani yare da wani yare kace a samu, duk babu kwata-kwata. To ka san duk ɗan adam wanda yake musamman a cewa Allah ya ɗora masa shugabanci na gari, zai so ya ga garin nan in so samu ne ya fi ko ina. But amma Allah ke yin gari. Fatan ma Ikara shine Ubangiji Allah ya sa mata, ya bata abubuwa da dama kamar yadda.
Nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na Farfajiyar Ikara, inda Shafi'u na Mai Gero yake gabatar muku da maudu'in tarihin Ikara. Sai wani makon za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda ni Ismail Hamza Ismail da nake kula da harkokin shirin nake cewa sai an ku.